Ko ba haka ba? Wanda ya ishe ka ga gane menene mustaqbal ɗinku na 'yan arewa, ko menene ciwon ku ko 'yan arewa. Wala Allah wannan zai iya zama dalili na farkawa 'yan arewa su san me ya kamata su yi na su dawo sakin hayyacinsu, su zama sun waye kuma sun san 'yancinsu, kuma sun waye su san yadda za su dinga ƙwato 'yancinsu in an zalunce su. Amma ko shakka babu, ko giyan wake ka sha, baka yi saka ce wannan abin 100% daidai ne ba. Kun kuma an ka faɗa haka, kai ka san cewa kai azzalimi ne, ko ba haka ba? Nassin hadisin manzo Allah ne ya faɗa, yake cewa za ku ga san rai nan gaba. Annabi ya ce amma ku yi haƙuri fa, za ku ga san rai da fifiko da nuna san kai. Annabi ya ce za ku gan shi nan gaba. San kai gashi nan kana gani. Akwai manya-manyan azzalumai a ƙasar nan da suka kwashe dukiyan ƙasa, wanda shine sababin mu ƙara shiga bala'in da muke ciki. Amma duka they are free, ba wanda ya kama su. Wanda shine sababan bala'in da har ya jawo yaran da suka fito suka yi irin wannan abubuwan da ake ganin bai dace ba. Ko ba haka ba? Domin duk wanda zai gaya maka bala'in da ake ciki a Najeriya, Tinubu ya yi kaza, Tinubu ya yi kaza, me zai ce maka? Tinubu ya gada ne daga wa? Gwamnatin baya, ko ba haka ba ne? Ba ita ce amsar ba? To me gwamnatin bayan kuma ta yi? Amsa da zaka baya, sata aka yi. Shine ba taɓa ministoci da suka yi sata irin ministocin Buhari ba, wanda har yau Tinubu bai iya zuwa ya kwato abin da suka sata ba. Kaga kenan duk bala'in da suka yi na kwashe dukiyar ƙasa, wanda har ya janyo taɓarɓarewan tattalin arzikin ƙasa, wanda su kuma na yanzu sun zo ba haƙura za su yi ba, su ma za su zo ne su yi aikin lillahi, ba za su kwasa ba su ma. To dole a sake shiga bala'i, ko ba haka ba? So wani ya fito ya ce wai na yaran sun ci amanan ƙasa. Shi yanzu wannan yake magana sun ci amanan ƙasa, shi bai ci amanan ƙasa ba. Dama already tun farko dama fitowa zanga-zangan da yaran suka yi da abubuwan da suka yi, ai ba duka ne aka goyi baya. Wai goyi baya? Wai goyi bayan sace-sacen da aka yi? Amma maganar da ake cewa sun ɗaga tutar Rasha, ko ba ita bace? Akwai 'yan Biyafara suna ɗaga tutar Biyafara a Najeriya ko babu? Suna kashe sojojin Najeriya ko ba sa kashewa? Suna kashe 'yan sandan Najeriya ko ba sa kashewa? Me aka musu? Kuma shugabansu yana nan har yanzu ba a kashe shi ba, kuma har gobe yana claiming right a kotu, ba haka ba ne? Kuma an ba shi waje mai kyau ya zauna, kuma an ka gan shi a ƙoshe yake, babu alaman yunwa tare da shi. Amma ya aka yi wayannan yaran muka ga alaman yunwa? Ga su nan sun kusa mutuwa, sun kanjame, sun lalace. Wancan ɗan iskan da yake riƙe da tutar Biyafara, kun ba shi waje mai kyau, ya ci ya ƙoshi, har ya zo kotu ya yi barazana, ya yi maganganu, ya zagi kowa, kuma a ƙara mai da shi waje mai kyau ya zauna. Wace irin ƙasa muke rayuwa a cikinta? Wace irin adalci kuke nuna wa mutane? Ba laifinsu ɗaya ba, laifin wayancan ma ya fi, don wayancan sun riƙe makami. Kuma har gobe suna Najeriya ko ba sa nan? Kuma an san inda suke ko ba a sani ba? An sani. Dan har zuwa suke su yi doka a yankin su cewa kar a fito, ba haka ba ne? Su yi doka kuma dokar ta zauna. Amma gwamnan jiha ya sani, har manyan su sun zo suna zuwa kotun, sarakunan su na yankin su zo kotun da sunan cewa ai belin ɗansu, ba suna zuwa ba, kuma an san su, su suke sponsoring nasu. Amma duka they are free. Sai yara ƙanana da under age, shekarun su 17, 18, 20. Wani ya ce dukkan soyayya, wani mashayin giya. Wai sai ce wai nan ai dukkaninsu adult ne, suna da mamata. A bayan shi da suke, a bayan shi yana magana, dariya yake ta mishi saboda mahaukaci ne ai. Na yarda da magana cewa magana da wani ya ce gaskiya da yawa fa mutanen Najeriya suna da tabin hankali. Amma na fi yadda masu tabin hankalin sun fi yawa a cikin 'yan siyasa. Kuma ka duba abin da aka zaka ce belin shi miliyan nawa, belin su nawa, miliyan 10. Ko giyan wake ka sha ba za ka ce wannan abin daidai ba ne. Miliyan 10 wasu kashe. Bello Turji ne miliyan 10, miliyan 50 kuma ku nema, da wanne za su ji? Miliyan 10. Kawai ku ce ku ba za ku sake su ba. Don kamar yadda makari ya faɗa ya ce wani ma in ka ce ya rubuta miliyan 10 ba zai iya rubuta ba, bai ma santa ba.
An kama sa yanzu wayannan yaran ko sakinsa aka yi ba ko sai su an cutar da arewa. Saboda ba mu san me za su zo su zama ba, dan ba mu san me suka kwaso a prison ba. Ba mu san me za su zo su zama mana ba. Kuma na faɗa a wannan lokacin da aka yi wannan zanga-zanga, na ce duk shugabannin Najeriya su sani wannan abin da matasan suka yi ko alam ne ake nuna masa ƙasar nan zai fashe nan gaba. Shine wa'innan yaran alamu ya nuna rashin aikin yi ne zalla da rashin ilimi ya jawo suka yi wannan abubuwa. Ba haka ba ne? To sai shugaban 'yan sanda sai ya fito sai ya ce duk su musulman da yaran da nake yi a kotu, ya ce propaganda ne, ƙarya ne, lafiyar su lau. Amma ga sa a kanjama fa. Wannan shugaban 'yan sanda ke wannan magana. An shirya abin ne don a tauki hankalin 'yan media. Kowa na kallon wannan abin a wannan ƙasa. Sarakuna na kallo, malamai na kallo, manyan jago. Mu muna magana a matsayina ni na wani da ne magana. Zan iya magana ta je ko ina a je ta, amma ba ta kai a ɗauki mataki a kai ba. Haka ne? Amma manyan malamanmu, manyan shugabannin da ake jin su ta ɓangaren ɗariƙa da izala, su ne za su fito su yi magana a ji kuma a ɗau matakin da ya dace. A cikin abin da ke bani mamaki, wanda muke tsammanin cewa za su fito su yi abin da ya dace cikin manyan malamai, shi da ya tashi magana ma sai supportin nan abin, sai ce daidai aka yi, daidai abin da ya faɗa fa kenan a shafin, sai ce daidai aka yi saboda ya kamata a hukunta su, ba su kyauta ba, sun ci amanan ƙasa. Akramaka lawu, sun ci amanan ƙasa. Ina kake wa'innan manya-manyan ministoci da suka saci dukiyan al'umma? Ina kake da baka yi magana a hukunta su ba? Kuma zai yafiri suna yawo suna raba kuɗaɗe, wasu daga ciki suna amsan kuɗaɗen da suna za su yi wa addini aiki. Ka ce an yi daidai yaran mu, ƴan nan mu, ƙananan yara da ya kamata yanzu ko aikin da Wike ke yi na Abuja da yake kama almajirai ana zuwa ana kai su prison. Eh, kai ka san wannan aiki ba muna supporting almajirci ba ne ko bara, amma Wike da biyu yake wannan abu. Dan in ƙasar da ta san ya kamata ne kama su za ta yi ta zaunar da su, ta ji kowa mai matsalarsa, a nemo kowa daga ransa. Duk wanda aka gane yana da matsala kaza ne kuma da gaske ne, gwamnatin sai ta taimake shi. Gwamnatin da ta san me take yi kenan. Amma daga cikinsu akwai wanda 'yan gudun hijira ne fa, daga can an tada garinsu, an ƙona ƙauyensu, sun zo sun taru a nan Abuja suna barace-barace, ba abin da gwamnati ta yi musu, kuma ta sa ana kama su ana kai su gidan yari. Da mai mutum zai ji? Duk wanda zai fito zai magana sai magana a munafince, ya politics statement, amma kai ka san bata kai zuci ba. Ina faɗa cewa in har Prof Makari, wannan malamin da ke limanci a National Mosque, ƙarƙashin gwamnati take wannan masallacin, amma bakin shi bai yi shiru game da gaskiyar da ya kamata a faɗa ba. Sai kai malamin sunna zaka je kana rarrage, ba za ka faɗi gaskiyar da ya kamata a gyara ba. Yanzu Prof Makari ya yi irin wa'innan maganganun, bai jin tsoron ko za a cire shi a limancin, saboda yana kishin mutanensu na arewa. Amma ana kallon wannan al'amarin na tafiya, amma wani ya ce daidai ne. Yara ƙanana? Yo, ko manya ne ba su cancanci a masa aka bari yara, ko manya ne. Don wasa ka kashe? Akwai manya-manyan ƙantan azzalumai a ƙasar nan suna nan sun cancanci kisa, an kama su. Annabi ya ce wallahi yana daga cikin abin da ya hallaka wayanda suka gabace ku. In manya suka yi laifi sai a daga masu kafa, in wanda ba yi da galihu yi laifi ko sai a kama shi a hukunta shi. Mu ba muna maganar sassauci ba ne, ku saki yaran nan kawai, ba wani maganar sassauci, ku sake su, ba su cancanci a kama su ba, ku sake su. Wani miliyan 10, ku sake su. Amma wannan abin ka sani ina fata ya zama da alkhairi, wataƙila zai zama dalili na farkawanmu. Ka san mun yi bacci har mun suma. Kuma na sha faɗa cewa ni har gobe ni ba na ganin laifin Tinubu. Ka gane?
Asalin koya mana hankali ake mu yan arewa, mu sanya ake leadership. Su in sun zo su koya muku yadda za ku yi shugabanci, yadda za ku gane yankin ku. Babu wani abu ƙwaya ɗaya da ya zo ya tadda Buhari ya fara na arewa ya ci gaba, babu shi. Yau kaga laifin shi? Ha la, ban ga laifin shi ba. Shi da ya sauka me yasa bai karasa ba? Ba da arewa ba ne? To aiki aka ba ku, nan gaba ku zo in kun samu dama ku san me za ku yi. An ce ya ɗauki mutanensa da yawa ya sa a gwamnati, ya ba zai ɗauka ba? Kan shi an ce ma kan shi ya yi murfi ne? Zai ɗauki mutanen shi ya saka, ko ma in kun zo ku san me za ku yi. Ko ba haka ba? Duk wani abin da ka sani da ya kamata ya yi dai ya ba mu. Kaga batun maganar tsaro, ba zan taɓa blaming ɗin Tinubu ba ko kaɗan. Dan ma na blame shi na yi zalunci. Saboda tsaron nan yana hannun mu yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Ƙaramin ministan tsaro da babban da mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro duk 'yan ina ne? Yan arewa ne. Saboda haka kaga a nan Tinubu bai da komai. Duk wanda muka tashi suka kan tsaro su za mu soka, kuma su za mu yi believing, kuma su Allah zai tambaya. Kaga ya ɗauko ya ba mu. In kun so ku kashe kanku, in kun so ku gyara yankin ku, in kun so ku bashi ya rushe, nan gaba in mun gama ragargaza muku yankin ko sai mu ci a raba ƙasa. Shikenan ko sai mu ga ina za ku yi. Ba shikenan ba? Shikenan ai. Duk gashi nan kana gani ga yadda yankin namu yake koma kullum. Amma kaga wayannan gwamnonin lissafin zaɓe ne a gaban su. In ba ku tsaya kun yi wa kanku karatun tanasa ba, 'yan kuɗin nan sun san me suke, kansu bai kulle ba. Saboda yanzu ba wani abin da arewa take producing da take amfana Najeriya. An rusa komai. Duk wani abu da ka sani, kamfani waye, duk ya rushe. Don yanzu ma gashi wutar NEPA nan da ya zo ya ƙara la'anta arewa, ya ƙara tagargiyar arewa, talauci ya ƙara yaɗuwa. Da haka ba ma producing komai. Noman ma shi ma ba mun koma mun watsar da shi saboda tsaro ya ragargaza shi. To ga yabu mai arewa take in ba siyasa ba, ba komai ba, ba wani abu. Mai arewa take da shi babu. Kun ragargaza yankin ku, kun lalata shi. Kun ɗebi kuɗi kun je kun zuba a account. Ai sai da yankin za ku yi alfahari ko? Za ku hau motoci, ran da yankin ta watsi sai muga wani mota za ka hau. Ina za ka je ka yi yawo? Ba dai kudu ba, don sun gyara yankinsu. Za su saci kuɗi su je su gyara yankin su, ko kuma ku saci kuɗi ku je ku ci gaba da ajiyewa a ƙasan waje. Ka gani? Wannan al'amari muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙinsa. Amma ka akwai abin baƙin ciki, akwai abin takaici wa manyan arewa, akwai abin takaici wa sarakunan arewa, akwai abin takaici ga manyan malamanmu na arewa. Su sun fi ku sani ya kamata ne. Da aka sun san da yadda suke kallon ku da yadda suke zama da ku. In ba ku dawo kun gyara yankin ku ba ko, to za ku yi da na sanin abin da kuka yi. Ko ba haka ba? Ku ka tara. Ku ko yanzu haka za ka watsa arewa, ba wani abin da muka aje da za a watsa. Ku kuka aje abubuwa, kuke da manyan gidaje da manyan kamfanoni da sauransu. Mu fatan mu kawai mu cika da imani. Shine kawai, amma ku kuke da hasara wallahi. Allah ya kiyaye, Allah ya mana sabati.